أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفخه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 7 ga watan Jumadal Akhira shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Nuwamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna godiya ga Allah, abin bauta na gaskiya, ma'abocin kyawawan sunaye da sifofi maɗaukaka, wanda shine ya halicci dukkan halittu, kuma dukkan halittu mallakar shi ne, kuma dukkan halittu sai yanda ya sarrafa su suke sarrafuwa, babu wanda ya iya wata dabara ko wani ƙarfi na ya tsayi da kanshi ko ya yi wani abu ga karan kanshi sai da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta ci, kai mana maganin masifu da fitintunu da bala'o'i da suka addabe mu sakamakon maƙiya Najeriya, maƙiya mutuntaka, maƙiya musulmi, maƙiya kowa da komai. Ya Allah, kai mana maganin waɗannan maƙiya ka kuma tarwatsa su, wanda ba su damu da a zub da jini ba, ba su damu da a kashe mutane ba, ba su damu da a ƙwace dukiya ba, har da su ya Allah kai mana maganin su. Ballantana wanda suke yin wannan aiki na ɓanna, irin 'yan Boko Haram da irin kidnappers da bandits da 'yan tada ƙayar baya da waɗanda suke ake amfani da su wajen sayar da alburusai da wajen sayar da bindigu da wajen sayar da kayayyaki iri-iri na tsiya a cikin farar hula da jami'an tsaro, a cikin wato masu rawani, a cikin masu kuɗi, a cikin koma waye. Ya Allah, muna roƙonka kai mana maganinsu. Da duk wanda suke goyon baya ko suke tsaya ma bandits da kidnappers akan ci gaba da kashe mutane, cewa suna da uzuri don an zalunce su ko don su ma an kashe musu shanu, an cutar da su ko wani abu, saboda haka aka ba su dama ko aka ba su hanzari na su ci gaba da yi. Ya Allah, ka haɗa su dukkan suke mana maganin su. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka yaye mana dukkan damuwa domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Ya Allah, ka tarwatsa duk wanda da hannun shi akan wannan banna. Ya Allah, ka tarwatsa su, ko kaki yake harufa suke fita. Ya Allah, ka tarwatsa su baki ɗaya. Ya Allah, kada ka ware kowa, dukkan su ka haɗa su, ka gwara su karo domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka kuɓutar da jarirai, ka kuɓutar da ƙananan yara, ka kuɓutar da mata, ka kuɓutar da tsofaffi, ka kuɓutar da masu rauni. Ya Allah, ba mu da inda za mu kai ƙara sai wurinka. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen haka. Ya Allah, ka ba mu dama a dinga noma, ka ba da dama a dinga haƙan ma'adinai, ka ba da dama a dinga kiwo ya rabbal alamin. Kai kaɗai ne ka isa, waninka bai isa ba ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka domin isan nan naka, domin ikon nan naka, domin ƙarfin nan naka ya rabbal alamin, da kuma dabararka. To alhamdulillah, a wancan sati da ya gabata mun tsaya aya ta 34, yanzu kuma za mu tashi aya ta 35 a cikin suratin Nahli. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء، ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala alladhina ashraku, waɗannan da suka haɗa Allah da wani wajen ibadar da Allah ya yi umarni a yi mishi shi kaɗai, ya haramta yi wa wani shi ibada, ya wajabta yi wa kan shi ibada shi kaɗai, ya kuma nemi bayi da su tsare haka. To su wanda suka yi jifa da wannan umarnin suka yi watsi da shi, sai suka ce lau sha Allahu, ai da Allah ya so, ma abadna min dunihi min shay, da ba mu bauta wa wani shi ba da komai. Suna neman su ce kamar ibadar da suka yi Allah ne yadda suka yi, ma'ana abin da suke so su yi kenan, wa suna da hanzari cewa wannan zaɓin da Allah ya yi musu kenan, abin da Allah ya yarda musu kenan, shi yasa suka yi hakan, tunanin su hakan zai amfane su. Wannan magana wacce take mai wari mara amfani. Wala aba'una, haka nan iyayenmu da suka bauta wa wannan Allah, su ma ba dan haka Allah ya zaɓa musu ba da basi ba. Wala haramna min dunihi min shay, kuma haramta abin da Allah ya halatta da muka yi Allah ne ya zaɓa mana ne, ba dan haka ba da ba mu haramta abin da yake ba haramun ba a wurin Allah. Wannan duk magana ce mara tushe. Allah ya ba mu labari kazalika fa'ala allazina min qablihim, wannan magana ba sabuwa bace ba, waɗanda suka gabace su haka suka yi, suka ce bauta wannan Allah da suka yi Allah ya nufa, kuma iyayensu suka yi bauta wannan Allah Allah ya nufa. Haramta abin da Allah ya halatta ga zaɓin kansu da suka yi Allah ya nufa, haka iyayensu. To shine maɗaukakin sarki ya ce ai dama waɗanda suka gabace su haka suka faɗi. Fa hal ala rusuli illa al balaghul mubin, babu kuma abin da ya wajaba kan manzannin da muka aiko sai isarwa, isarwa bayananne, su isar da saƙo zuwa ga wanda aka aiko su su isarwa, shine kawai abin da ya wajaba kan manzanni. Ay wa qala alladhina ashraku ma Allahi ghayrahu fi ibadatihim, wa'anda suka hada Allah da wani shi wurin ibadarsu sun ce law sha Allah, da Allah ya so, anna abudahu wahdahu, bi mai ibada shi kadai, wala nushrika bihi, kuma kada mu hada shi da wani, lama abadna ahadan ghaira, da ba mu bauta wa wani ba sai dai shi kadai. Abin da suka ce kenan. La nahnu, mu da ba mu haka da, wala aba'una min qablina, kuma iyayenmu ma kafin mu su ma da ba su haka ba. Walau sha, da Allah ya so, Allah mu harrima shay'an ma haramnahu, cewa kada mu haramta komai, Allah kaɗai ke yi, to Allah ne ya so, da bai so ba da ba mu ba. Bi mithli hadhihi al-hujjati al-batila, da misalin wannan hanzari na ƙarya, qala al-kuffaru sabiquna, kafiran da suka gabace su su ma haka suka faɗi. Fama ala rusuli illa tablighul wadih, babu abin da ya wajaba kan manzanni sai isarwa ƙarara, lima umiru bi tablighihi, ga abin nan da aka musu umarni su isar. Wa qad ballaghu, kuma sun isar. Wala hujjata lil kuffari fil i'tizari bil qadar, kafirai da suka kafa hujja da kaddara, hujjar ba ta zama karɓaɓɓiya. Ba ka taɓa yadda wani ya ɗaga sanda ya buga ma sai ce wani da Allah kai haƙuri, ko baka yi imani da kaddara ba ne, ba za ka yarda da wannan ba. Kuma me yasa Allah ya halicci wuta da aljanna? Saboda haka babu uzuri yanzu kawai mutum da gangan da gangan kayi ginin ka kawai sai ya taho da mota ya buge ginin nan ya ɓata maka gini, da kai magana ya aka haka sai ce kaddara ce, muguwar kaddara ce ta same ni. Kaga babu hujja a wurin wannan, ka kai shi doka ta yi aiki a kan shi. In an je kotu za a da wannan? Babu kotun da za a yi da wannan. A dai kotun mutane ba za a yarda da wannan ba. Yaro ya taho a kan mashin yana ganganci da gudu ya buge maka ɗa, ku kama shi ku kai shi kotu a yi mai hukunci. Kai ya gaya muku kaddara ce.
Ba maganan kadara, ƙarya ne. Mun fahimta ai ko? Mutum yana ganin rami sai ce ai ramin nan ba zan ma ramin nan sai da yadda Allah zan faɗa, ko da na nufe shi ya to ya faɗa, ko ku ciro shi ku bar shi, ganganci yayi, sai ku bar shi a ciki ku tafiya ku. Mun fahimta ai ko? Kar ku zama irin ƙasashen Turawa, mutum fa da hankalin shi sai ya je wai zai hau can wani tsauni ya faɗo da hankalin shi, in dai ba hauka ce yayi ba, to ku bar shi can, ku bar shi can ya faɗo, wannan shi yawa kanshi. Mun fahimta ko? To saboda haka shi yasa wani da ya sata aka kawo shi wurin khalifa, doka ta kama shi ya yi sata, sai aka kawo shi wurin Umar ibn Khattab. Sai ce ya amiral mu'minin, wallahi satan nan da na yi kaddara ce. Sai ce Allah sarki, mu ma kaddara ce ta ce mu yanke muka hannu, kuma yanke mai hannu. Kaga gobe wani ya bai ƙara, ba wanda zai bai yi gobe. Shi yasa matsiya ta ku da ku ga ake a ƙasar nan an yarda a yi ne, ana ƙarfafa a yi ne. Kai baka ganin tambayoyin munafukai yan jarida yadda suke yin wani irin tambayoyin da sai ya baka haushi? Ba wai abin nan ake a nuna cewa hakan da kai wai a'a, ana kare yancin shi ne, shi yasa ake lallaba shi abin shi da magana da sauransu. To duk wannan ɓannan kenan. Allah maɗaukin sarki ya kare. Musulunci ba addinin wasa ba ne, ko ba addinin saununi ba ne ba. Yawwa, haka abubuwan suke. Kun gane ko? Kenan wala hujjata lil kuffar, kafirai ba su da wani hanzari fi i'tibari bil qadar, wurin kafa hujja da kadara, su kawo hanzari cewa wallahi kadara ce, ba da an ja'ala Allahu lahum mashi'atan wa ikhtiyaran, bayan Allah madaukakin sarki ya sanya musu cewa ya ba su zaɓi da nufi. Allah ya ba mutum zaɓi da nufi. Mun fahimta ko? Mutum Allah ya ba shi zaɓi da nufi. Kaga kamar yanzu mota tana tsaye, tana da zaɓin ta murguna kanta, ta gungura kanta, ba ta da zaɓi, sai an gungura ta ko? To shi yasa akwai wani malami da ya taɓa bayar da wata magana, sai yake cewa daga cikin maganar da yake yi, sai ya ce kamar yanzu ne ai jirgin sama mutum ya yi, raƙumi Allah ya yi, amma ai raƙumi da ka gani kai in an baka zaɓi cewa to tsakanin jirgin sama da raƙumi wanne za ka zaɓa? A cikin muna akwai wanda zai zaɓi raƙumi? Ba wanda zai zaɓi raƙumi ko? To bayan da ya gama wannan kewaye-kewayen nashi, sai aka samu wani malami, shi kuma Allah ji kanshi, Ibrahim Yunus, sai ce to in ka ce haka, sai mu ce in wuta ta taho tsakanin jirgin sama da raƙumi wane zai tsira ciki? Kamar ba ku fahimta ba. Yanzu yana so ne ya ce to in ka ce wannan abun mutum ya yi, a Allah ya yi, to ga abun da mutum ya yi ya fi daraja. Ya gama kewaye-kewayen shi da walawalar shi ta nan, sai ce to ni kuma in ka ce haka, sai in ce idan wuta ta taho tsakanin jirgi da ba kowa ciki da raƙumi da ba a ɗaure ke ba, zai tsira? Kaga raƙumi zai tsira. Mun fahimta ai ko? To yau wato irin haka ne yadda za mu lura yadda abubuwan wato suke kenan ko? To haka kafirai suke ta wajen yin wasa da kwakwalen mutane. Wa arsala ilayhim rusula, kuma Allah ya aiko musu da manzanni. Saboda haka mutum da ka gani an ba shi zaɓi. Mun fahimta ai ko? Mutum da ka gani an ba shi zaɓi. Shi yasa aka tafi wani jihadi, shi kwamandan nasu da manzan Allah ya naɗa, sai suka fusata shi. Da suka fusata shi sai ya hura wuta. Ko da ya hura wuta sai ya ce ai mun da'a wajibi ne, saboda haka ina muku umarni duk ku shiga wuta. Ku kasan su matasa suna da kyau, suna da ƙwaƙwalwa mai kyau, ko matasa suna da wato jajircewa. Sai daga cikin matasa suka ce a ai abin da ya sa muka bi manzon Allah don mu guje ma wutan nan ne, shi zai hura wuta ce mu shiga. Suka ce ba za su shiga ba. Suka ƙi shiga, har Allah kuma ya taimako shi shugaban, hankalin shi ya dawo ya sassauto akan bishin da ya yi. Da suka zo manzon Allah labari ya iske shi, ce da kun shiga ba ku taɓa fitowa har abada, da kun sake kun shiga wannan wutan ba ku taɓa fitowa cikin ta har abada. Kenan kaga ba a maka umarni da cewa ka saba wa Allah ka yadda ka bi.
Shi yasa kuka ji cewa muka yi suka na wanda mun barayi sun kama su a daji, kai ka san kashe ka za a yi. Barayi maƙetata saboda ƙeta sai su kama ka su kwantar da mutum su ce zo ka yanka, sai ka ce ba za ka yanka ba, iyakan ma ramin kinin ba zan yanka ba, ai kashe ni za ku yi, ni kai na kashe ni za ku yi, saboda ba haka ba zan yanka ba, ku ku kwantar da mu duk ku yanka. Za mu juriya na me muku Allah ya isa mu gamu da Allah, amma yanzu an kwantar kayanka kuma kai ma yanka ka za a yi. Wannan wani irin biyayya ce kenan? Ya nuna wa da za a hura wuta ci ku shiga, duk shiga za su yi. Kaga wannan kuma dole ne a yi mutane tsawa da lalle ne da a kiyaye. Mun fahimta ko? Lalle ne da a kiyaye. Kuma ni na rantse da Allah, addu'ar da kake yi inda gaske ne irin addu'ar da muke ji ake yi, na rantse da Allah inda gaske ne kana yin wannan addu'an ka yarda irin wannan abun ba zai same ka ba, sai dai in Allah ya kaddarta maka muguwar kaddara wacce dama wajibi da kai imani da ita. Ni yanzu ina da yaƙini tunda ina addu'a na Allah ya kare ni, bandit ba za su iya da ni ba, ba za su iya ba, na tabbatar saboda yaƙin da ne, sai dai in Allah ya rubuta mun muguwar kaddara na zan mutu a hannunsu kuma su ɗauke duk wani nauyi na kubutan tafi, sai dai wannan. Amma a haka kam addu'an da na koya daga manzon Allah wanda yake wannan, na tabbatar da in na karanta an yi aron gama babu abin da zai same ni sai na kuɓuta, na tabbatar da wannan. Ba kuma zan yi trying Allah ba ne ban ce bari in tafi dajin da suke, a coincidence dai in ya faru na karanta wannan addu'a wallahi ba za su yi tasiri ba. Addu'o'in suna nan kamar Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, da ire-iren su, to ko ba za su iya ba, sai gani sai hange. Jama'a muna ganewa ko? Amma ba a trying Allah ka ce to bari a gwada mu ga tasirin wannan addu'an, ba a yin haka. Mun fahimta ko? Ba a yi, sai in coincidence ne ya taho. To in ko kaga abin ya same ni, to dama muguwar kaddara kenan da Allah ya munya daga cikin kaddara na za ta same ni. Amma ni a yaƙinin ne wallahi ba za su iya ba, duk in za su taru haka za su gani su wuce su gani. Ni abin da na yarda da shi kenan, shi yasa nake yin addu'an nan kullum. Idan da addu'an nan ba dan Allah yake yin ta ba, da tuntuni an daina ta, amma kullum ban samun gajiya. Kuma da addu'an ka ji Allah yana buɗa ma abubuwan da nake faɗi wannan daga Allah ne, baiwa ne na Allah, na kalmomin da suke masu daɗi da ba a faɗa da muke faɗa don nuna yardan mu ga Allah. Shi kanshi wannan buɗi ne ga Allah, da na zaƙulo abubuwa na wanda muke faɗa, shi kanshi wannan buɗi ne daga Allah. Kuma ni ina da yaƙinin wannan abin sai ya tafi, ko dai nan kusa ko nesa sai ya tafi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a muna fahimta ko? Yawwa, Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Sai aya ta 36.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aiko manzo a cikin kowace al'umma. Babu wata al'umma sai da Allah ya aiko manzo cikinta. Kuma ga abin da kowane manzo ke faɗi ma wanda aka aike shi zuwa gare su: an ibudullaha, ku yi wa Allah ibada, ku yi wa Allah kowace irin ibada da ya yi umarni. Shi kaɗai za ku nufa wajen ibadan ba tare da haɗa shi da wani ba wajen yin ibada a gare shi. Wajtanibu taghut, kuma ku nisanci bautan ɗagutu. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ambaci suwa ake ce ma ɗagutu. Babban su shine Iblis, shine babba. Mun gane ko? Su ɗagutai ma'anar shi dai bautar wani Allah, a bautawa wanda ba Allah ba. To amma babba wanda yake jagora kan haka shine Iblis, da kuma duk wani wanda yake yin kira zuwa ga bautar wani Allah, kamar kiran waliyai ko kiran wasu halittu don girman halittun, kamar masu bautar shanu Masu bautar rana da wata, masu bautar dare da yini, masu bautar mala'iku, masu bautar mutane, masu bautar aljanu, masu bautar shehunnai da dai ire-irensu, duka sunan shi bautar wani Allah. Kuma Allah ya hana, Allah bai yarda da a bauta wa wani shi ba, mala'ika ko annabi ko wani shehi ko dukkan ma menene. Allah bai yarda da a yi wa kowa ibada ba. Wanda ya yarda a ma ibada sai dai shi wanda ya yi halitta, wanda ya mallaki dukkan halitta, wanda ke sarrafa dukkan halittu, wanda ke da kyawawan sunaye da sifofi maɗaukaka, shi kaɗai ya yi umarni da a yi mishi ibada, domin shi ne zai iya ba da sakamako. Kuma wannan ya nuna mana mu masu ‘yanci ne, mu bayan Allah masu ‘yanci ne, saboda haka kada mu wa wani Allah ibada, shine zaman lafiya. To familin daga cikin wa'annan da aka aika manzanni zuwa wurinsu, man hadallah, akwai waɗanda Allah ya shirya da su. Wa minhum, daga cikinsu, man haqqat alaihi dalala, akwai wanda ɓata ta tabbata kan shi dan sun ga gaskiya suka ƙibi, saboda sun zaɓi son rai, da gaskiya ta bayyana gare su suka yi watsi da ita. Shi yasa sai Allah ya kawo da shirya ga barinsu. Shi yasa madaukakin sarki ce fasiru fil ardi, ku yi yawo a cikin ƙasa, fanzuru, kuma ku yi bincike, kuma ku yi kallo, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata addini, suka ƙaryata manzannin Allah. Ku kewaya duk za ku gani, ai ba nesa suke da ku ba su waɗannan da aka halakar. Ai wala qad ba'athna fi kulli ummatin sabiqatin rasulan ya'muru ummata, mun aiki manzo a cikin kowace al'ummar da ta gabata, yana kuma yi ma mutanen shi umarni bi an ya'budullaha wahdahu, su yi wa Allah ibada shi kadai, wa yatruku ibadata ghairihi, su bar bautan wani Allah, min al-asnami, da ga abubuwan da aka sassaƙa da hannu na gumaka, wasu da kuma shaiɗanu na aljanu da na mutane, wa ghairihim, da wasunsu, ma'ana kamar masu bautan irin waɗannan halittu manya, rana da wata da dai ire-irensu. Bayan nan sai ya ce fakana minhum man waffaqahu Allah fa amana bihi, wa'anda suka kasance suna ƙoƙari suna neman gaskiya, to a cikin su akwai wanda Allah ya yi musu gamdakatar sai suka yi imani da Allah. Wattaba ma ja'a bihi rasuluhu, kuma suka bi abin da manzon Allah ya zo da shi na addini, suka yi riko da sunnan manzon Allah. Wa kana minhum man kafara billahi wa asa rasula, a cikin su kuma akwai wanda suka kafirce wa Allah dan sun zaɓi san rai, kuma suka saba wa manzon Allah, falam yuwaffiqu, sai Allah bai musu gamdakatar ba. Fa wajabat alaihi dalala, ire-iren waɗannan ne bata ta wajaba a kansu, ta faɗa a kansu. Fasiru fil ardi, yanzu ku yawo cikin ƙasa, litarau bi a'yunikum, dan ku gane ma idanuwanku, kaifa kana mansurul mukaththibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzannin Allah ya kasance, ba da ma allabi min azabin wa halak, bayan azaba ta sauka kansu da kuma halaka. Ku kewaya ku gani da idanuwanku. Na'am.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Allah madaukakin sarki ya ce in taharus ya Rasulullahi, idan kai kwaɗayi, kai ƙoƙari, ala hudahum, akan ka ga sun shirya, dan sabida ka san menene mahaliccinka ya tanada na azaba, ka san ko menene mahaliccinka ya tanada na ni'imar da babu irin ta a duniya. To idan ka yi kwaɗayin akan su shiryu don su kuɓuta kuma su dace, fa inna Allah la yahdi man yudil, shi ko Allah baya shiryar da wanda duk yake batar da mutane, ko baya shiryar da wanda ya batar, domin ba su bi hanyar da ta bayyana a gare su ba ta daidai. Saboda abin da Allah ke aiko wa bayi yana daidai da hankalin kowa, kuma kowa na iya ganewa. Wanda duk kaga ya aje shi a gefe, to ya bi rai ne.
Wa ma lahum min nasirin, kuma a gobe kiyama ba su da wanda za su zama mataimaka a gare su wurin tunkuɗe musu azaba ko wurin sanya su cikin wato ni'ima, ba su da shi a gobe kiyama. In tajtahid ayyuhar rasulu, idan kai ƙoƙari ya kai wannan manzo, bima tastati'u, da abin da kake iyawa, min da'awatika li haula, na kiranka ga waɗannan, wa tuhris, kuma kai kwaɗayi ala hidayatihim, akan su shiryu, wa ta'khudh bi asbab zalika, kuma kai riko da duk abin da zai sa a samu shiryuwar. Fa inna Allah la yuwaffiqu lil hidayati man yudilluhu, Allah baya gamdakatar wajen shiryar da wanda ya batar, dan duk wanda kaga Allah ya batar to dama kangararre ne maras rabo. Wa laysa lahum min dunillahi min ahadin yansuruhum, ba kuma su da wani Allah da zai taimake su, bi daf'il azabi anhum, ta inda zai tunkuɗe musu azaba, ba su da shi wanda zai yi musu haka. An gane ko? Wannan shine abin da ya faɗi. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa aqsamu billah, su wa'annan kafirai wanda suka ƙaryata idan an mutu ba za a tashi ba, in an mutu za a tashi, tashi na dindindin, za a tarar da sakamako wanda za a dara, za kuma a tarar da sakamakon da za a tabbata ciki na azaba. To su sun yi rantsuwa da Allah, wato kuma rantsuwan da suka yi suna masu ƙarfafa rantsuwarsu, shine ma'anar ja da aimani, suna masu ƙarfafa rantsuwansu da suke yi cewa la yab'athu Allahu man yamut, mu an halicce mu ne da zarar mun mutu rayuwar ta ƙare kenan, iyakar ta nan duniya, babu wata rayuwa bayan mutuwa, babu kuma wata rayuwa da za a tayar da mutane su yi ta bayan tsayuwar kiyama. To suka yi rantsuwa kuma suka ƙarfafa wannan rantsuwan cewa da zarar kawai duk abin da kaga ka samu dama ka yi, idan ba ka yi ba kai kai wa kanka. Mun gane ko? Rayuwar gandun daji kenan, mai ƙarfi shi ke da gaskiya, shi kuma mara ƙarfi kawai sai yanda aka yi da shi. Irin rayuwar da ake kenan a cikin ƙasarmu. Mun fahimta ko? To me yasa ake irin wannan rayuwar? Saboda ba a yarda da cewa an mutu za a tashi ba ne ko ba a yarda ba? Yanzu wanda suke kwashe kuɗin Najeriya, kuɗin da za a yi titi, kuɗin da za a yi ba da na tsaro, da kuɗin da za a gina asibitoci, wanda ya kamata a ce an gina asibitocin isassu, ba iya asibitin da ba, a ce a ƙara asibitocin, an buɗe sababbin anguwanni, dukansu in sun tashi zuwa asibiti wannan tsohon asibitin suka saba zuwa, to a gina isassun asibitoci wanda za su wadatar su gamsar. To ya zamanto cewa wasu tsirari ke kwashe kuɗin. A samu ingantattun makarantu, a gina sababbi, wasu tsiraru ke kwashe kuɗin. A samu isassun tsaro. Yanzu mai bai sa ba za a cika alkawari ba? Lokacin kamfen fa cewa ma aka yi idan an taho za a yi zaɓe, ma menene ma Boko Haram? Za a ɗauke Boko Haram da wani banditiri da wani sauran tsiyataku na waɗannan masu yawo da takalmin roba, jahilai wanda ba su san karatu ba, ba su san komai ba. Kai zama mu ɗauki sojoji miliyan 5, sojoji miliyan 5 daga cikin cadet da waɗanda za su zamanto irin rank and files da waɗanda za su zamanto irin na short service da dai duka, za a ɗauki miliyan 5 don a samu cikar tsaro a ko'ina, a kafa sansani a ko'ina. Amma yanzu abin ya zama tatsuniya, kuma za a iya yi, za a iya yi. Ko za a ɗaukar sojoji miliyan 5 a Najeriya, a biya su albashi, a yi musu duk abin da ya dace da a yi. Kuma me zai sa a dinga mutane ritaya a shekara 60? Su dinga ƙara mana, a ƙara a kai shekara 70. Sauran duk ƙasashen da su sojojin su suke kaiwa shekara 70 suna sabis, me ya cutar da su? Lokacin ma basira ta fi samuwa. Ka taɓa ganin ka ji an ce ɗan shekara 60 a cikin harkar shi akwai ƙuruciya? Duk wanda ya kai shekara 70, shekara 60 zuwa 70, ya riga fa ya yi daidai da ƙuruciya.
Lokacin da ƙwaƙwalwa ta gama nuna kenan, lokacin da wisdom ya tabbata kenan, lokacin da hange ya tabbata. To yayi an ce da zarar yayi shekara 35, an yi lissafin tun yana ɗalibi, ko an yi lissafin tun sanda ya soma aiki ya kai shekara 35, ko bai kai shekara 60 ba kawai an sallame shi, ko ya kai shekara 60 ko bai kai 35 ba yana aiki an sallame shi. Ga ƙasa na buƙata, ga kuma wani irin tsari da ake mara amfani, musamman officers, kuɗi ake kashewa a kansu mai yawa. To amma wai saboda tsarin su ba su yin biyayya ga wanda yake na bayan su da aka zo aka baiwa mukami, to in an tashi aka ɗauko na baya da shi shugaba ya zaɓa, shi ya ya cancanta na ya bashi mukami, to duk sauran da suke gaban shi kawai sai a sallame su. Ko nawa aka kashe akan yi musu training, ko mai basirar su, ko mai tunanin in suna service za su dafa wasu, za su dasa wasu, za su koyar da dabaru iri-iri. Ko mai wannan kawai a kawai kun tafi shi kenan an sallame kawai, a dinga aika muku da kuɗin abinci duk wata, yanzu ba a buƙatar sabis ɗinku. Wajibi ne a yi gyara, akwai buƙatar gyara. Za ga wasu ƙasashe har irin ƙasashen Turawa ma, su ba tsarin yanayin yadda suke retirement ba kenan. Yanzu da so samu ne ma sojojin da aka maritaya a dawo da su, sojojin da aka maritaya shekara 1, shekara 2 da suka wuce, shekara 3 da suka wuce, wa'annan sojojin a dawo da su cikin aiki saboda abin da suke tattare da shi na ilimi, da a ƙara fuskantar wato magance irin wayannan matsalolin. Idan matsala ta samu kamar irin wannan, a yi aron shi. An taɓa yin irin wannan aikin a Misira lokacin da aka zo ƙasar ta shiga cikin hali na yaƙi, sojojin da aka maritaya duk aka dawo da su, aka ce su dawo su sa kaki don su kare ƙasa saboda ga matsaloli. Kuma an tabbatar da sun fi ilimi, sun fi wanda suke kai ilimi, domin in ma wani wuri ne sun taka kafin na yanzu su taka. Aka ce to ku taho a zuwa yi aiki tare da ku don a magance matsalar da ta tsira. Duk wannan da akwai wannan, me zai sa ba za a yi duk wannan mutum? Duk kuɗin da an cinye, ko kuma kuɗin cinyewa ake yi. Shi yasa duk abin da ke kawo matsalolin kenan, abin da ke kawo matsalolin kenan. Kuma mu abin da muke tsoro muna faɗi, mun tabbatar da cewa dawamul hali minal mahal, dawaman hali korarre ne. Baka ganin ko dukiya ne haka ake yi? Muna nan sanda muna yara, irin su Alhaji Ahmadu Cancangi da ire-iren su, irin su Alhaji Ali Faki, irin su Alhaji Ali Dan Hassan, ga su nan da sauransu wayanda suke masu dukiya, kafin su bar duniya sai da aka canza su da wasu. Sai suka zo wannan kuɗin babu, sai kuma wasu ne wanda ba a san su ba su suka taso, kuma suka yi irin kuɗin da ba su yi yanzu, kamar irin su Yayi Rano, irin su Shema, irin su ba su nan, ai irin kuɗin da suka yi ma irin wancan ba su yi ba. To nan gaba ma kuma Allah ya kanzu, kamar misali Dangote, irin kuɗin da ya ai ba a samu wanda suka gabace shi sun yi irin wannan kuɗin ba. To haka cikin yarda Allah, Allah zai ta buɗo da wasu, ba za su dawama ba. Dawama cikin halin da ake ciki na rashin tsaron nan korarren abu ne, wannan abin sai ya gushe in dai ba Allah ya yi nufin muguwar kaddara ce ba a kanmu. To kuma in Allah ya yi nufin muguwar kaddara ce, to zai ba mutum mafita. Sai Allah ya ba mutum mafita. Wa'annan da ake zalunta sai Allah madaukakin sarki ya ba su mafita, kamar yadda ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'aluhum alwarithin. Fir'auna dadde wanda yana zaluntar Banu Isra'ila, Allah ya aiko Annabi Musa a lokacin haihuwar shi, ce muna so ne mai baiwa ga waɗanda aka ƙasƙantar da su a doron ƙasa, kuma mu sa musu, mu ba su shugabanci, mu sa kuma duk wani abu na dukiya da komai da ɗaukaka da mulki su za su gaje shi. Su kuma waɗannan da suke zalunci mu tarwatsa su, duk a kashe su, a share su baki ɗaya. Wannan duk abu ne mai sauƙi da ka gani. Wani Allah Maɗaukakin sarki ya so lokaci ya yi, su wa'annan da ake zalunta ake kakkashe su, to za a kai lokacin da abin ba zai ci gaba da tafiya ba yanda ake tunani na da. Allah zai fito da mafita, ko ba sai na ba wanda bai iya sanin ya mafitar za ta kasance. Kuma in mafitar ta tashi tahowa, to ba za ta yi kyau ba, abin ba zai yi kyau ba, don dole akan za a bari, akan dole su barayin da suke kan kashe mutane akan dole za su daina, suna ji suna gani za su daina, duk da ga makaman a hannunsu, don mutane sun fi su yawa.
Kuma idan Allah ya sa dakewa cikin zuciyan, a hannunsu za a kwaci makaman kuma a kashe su da wannan makaman, dole za su bari. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ke da wannan iko idan lokaci yayi, amma ba za a dawo a cikin wannan halin ba. Abinda suka yi rantsuwa kenan soyan nan kafirai, bala maganan Allah ya ce haka fa take fa, in an mutu za a tashi. Wa'adan alƙawari ne alaihi akan Allah, haƙan kuma na gaskiya, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba su da sani, ba su san haka ba saboda jahilcin su. Ay wa halafa ha'ula'il mukaththibuna bil ba'th, wayannan masu ƙaryata idan an mutu ƙashi ya tsofe komai ƙasa ta cinye su, shine dalilin da suke cewa ba za a sake tayar da mutum mutu. Ta ina za a tayar? Ina ƙafa, ina cinya, ina ciki, ina kai, komai duk babu shi, babu abin da ya rage sai dai ragowar ƙasusuwa, kuma sun haɗu da wasu ma sun shiga cikin wasu. Ina ruwan jiki, ina jini, ina jijiyoyi, ina tsokar jiki, duk babu, duk ƙasa ta tarwatsa, duk tsutsa sun cinye. To ta ya a tayar? Allah ya ce kama bada'akum ta'udun, kamar yadda ya fare ku haka nan za ku dawo, zai dawo da ku. In gane ai ko? Kuma dawo da kuɗin shi ya fi sauƙi fiye da fara ku da ya yi, kuma babu abin da ya zamanto mai wahala a gare shi lokacin da ya fare ku da bayan ya fare ku kun ƙare ya sake dawo da ku. Duka dawowar shi ya fi sauƙi, faran shi ya fi wahala, amma shi a wurin shi babu abin da yake mai wahala, domin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi al'amarin Allah idan ya nufe shi zai ce mai ne zamo, sai kawai abun nan ya zamanto, babu maganan ja'in ja akan abin da Allah ya ce zai yi. Wannan duk shine abin wato lura akan wannan din. Mubalaghina suna masu zurfafawa fi halfihim a rantsuwansu, jahidina suna masu yin kuri fi cikin shi, mu'akkidina la suna masu ƙarfafa shi. La yab'athu Allahu man yamut, Allah bai zai tada wanda ya mutu, duna an takuna lahum hujjatun ala dhalik, ba kuma wasu suna da hujja ne da akan faɗin haka. Bala ma'ana kenan haka maganar nan take, sai ba'athu Allahu kulla man yamut, Allah zai tayar da duk wanda ya mutu. Yanzu ba kuna ganin a inda in an yi mutuwa ba sai su kona mutum saboda tunanin su rayuwa kawai ta kare, me ya amfanin gangan jikin tunda ya riga ya mutu, shikenan an gama, babu kuma wata rayuwa, shi yasa sai su kona. Duk sai Allah ya tada su. Ba an kona sauran toka ba, tokan an sheƙe ta, to Allah Maɗaukakin sarki zai umarni wutan nan duk ta dawo da abin da ta ci. Duk abin da wutan nan ta ci Allah zai ce dawo da shi. Kamar yadda wani mutum haka ya yi, saboda shi mai laifi ne, shi ya aikata laifi mai yawa, kamar yadda cikin Bukhari da ya mutu sai ce to ani gamuwata da Allah ba kyau, saboda abubuwan da na yi ina ma jin kunyar gamuwa da shi ya gani ni ne wannan abubuwan, ina kuma jin tsoron azabar da zai yi, saboda haka kawai ga mafi sauƙi kenan, ni na zo na tafi kenan na har abada, in na mutu duk ku kona ni, in kun kona kuma ku sa ku watsa tokan ma cikin ruwa, shikenan ruwa ya tafi. Allah ya ce ma wannan ruwan, ya ce tattaro tokan, aka tattaro tokan aka dawo da shi. Ya ce ma wuta dawo da duk naman da duk man nan na jikin da duk tsokan nan da ƙasusuwan nan dawo da ita, aka ta da shi. Me dalilin da ya sa kai haka? Ya ce ga dalili, ga dalili. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mishi saboda ba mai shirka ba ne ba. To shi sa kowa da ka gani ya zo nan duniya to sai ya bayyana a lahira. Duk wanda ka taɓa ma kwabo ba ka maida mishi ba a nan duniya, to sai ka maida mishi a lahira. Duk wanda kai mai ya kushi da kumba, ka fitar mai da jini a jiki ko baka fitar mai shi ba, bai yafe maka ba, sai kun bayyana a gaban Allah kuma sai an biya shi. Haka nan wanda kai ma ƙazafi, duk abin da mutum ya yi sai ya ta bayyana a lahira. Littafi za a ce karanta, yi wa kanka hisabi. Wa'adan alayhi haqqan, wannan alƙawari ne kan Allah na gaskiya, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba su fa da sanin cewa annallaha ya ba'asul mauta, Allah zai tada matattu. Jama'a, wannan maganar kar ku yi mamakin ta.
Yanzu kai in ka kalli Najeriya, irin abubuwan da ake, ka tabbatar da cewa kai, wallahi abubuwan da ake a Najeriya, mafi yawancin mutane ba su yarda da za a tada matacce ba, dan da sun yarda da ba su yi wannan abubuwan da suke yi ba. Yanzu ka ga cewa yaro ne aka kama, ko ɗan shekara 10 bai yi ba, bai kai ba, yaron nan yana kwance, aka ɗauki falalan dutse aka buga ya karya mai wuya. Dan Allah, wannan yaron me yayi? Barayin daji da suka yi wannan, a ɗauki falalan dutse a wuya sai ta karye, to yayi me yayi shi? Yanzu misali, ita macen take gida, da yaro ƙarami da yake gida, da tsoho da yake jin da ji da kanshi yana roƙon Allah ya kawo lokacin mutuwa, ya gaji da duniyan, da wanda talauci ya addabe shi, duk ku ce sun cuce ku, sun cuce ku, suka yi muku me? Me suka cuta naku? Duk abin ba kuma aka samu matsiyata cikin wasu mutane, har da malamai ma ciki, wai ai dalilin da yasa wayannan barayin dajin suke yin wannan abin, an cuce su ne, an zalunce su ne, an ƙi gina musu makaranta, an ƙi samar musu da ruwa, an ƙi samar musu da wutar lantarki, an ƙi samar musu da to shikenan, ba a yi mu kanmu da muke cikin garin, mai gwamnati ya mana? Mu na amfana muka da gwamnatin, me ta mana mu? Shikenan sai ya zama dalili na abu mutane a kama su a kashe. Kuma wani ya ce hakan da aka yi an yi daidai, kuma za mu tsaya, ba za mu yadda a sa ku cikin 'yan ta'adda ba, ba za mu yadda a yaƙe ku ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan kaka yadda ka karkata cikin wayannan. Wannan shine Allah yake cewa la tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min wali wala nasir. Kakka yadda ka karkata cikin irin wayannan zaliman, azzaliman, dan wuta sai ta shafe ka, wuta sai ta laso har da kai, kuma ba ku da wasu wanda za su taimake ku, su jibince ku, su fidda ku daga azabar da za a yi. Wallahi sai Allah ya yi azaba akan wannan mutanen da ake kashewa, ake zubar da jini, ake ƙwace musu dukiya, suke rasa dukkan wani yancin nasu. Wallahi sai Allah ya yi azaba da duk wanda da hannunsu ciki, sai dai in sun tuba, sun canza, sun koma sun ba abin da yake daidai. Al'amarin akwai tashin hankali da ku gani, ba ƙanƙanin abu ne ba. Abin da muke harsashen wannan zai zamanto na dalilin faruwar shi ba ɗan ƙanƙani ba ne ba. Yanzu da ku gani, har wasu ma yanzu an samu ɓanna ta yaɗu cikin mutane. Ko jiya wani aboki na ke cewa, ka san wa ne? Sai na ce, wane dai abokinka? Ya ce eh. Sai ce shi cewa yake bai da alaƙa da Fulani ko ta gaba ko ta baya, kuma bai da jihadin Shehu Ɗan Fodiyo ba, jihadin da zalunci ciki. Zan ce mishi, ce akan ne? Sai ce amma a koma mana, ai da abin da su Shehu suka yi sun rubuta. Ko me Shehu yayi da yanayin yadda ya zo da sarakunan ƙasa Hausa da dalilin da yasa da ya yaƙe su, komai an rubuta, babu abin da yake ɓoye. To yanzu abin da ake yaɗawa kenan, ana sukan jihadin da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi, kuma ba komai ya motso da wannan ba, waɗannan matsiyata datti da suke kashe mutane da suke cikin daji shi ya kawo irin wannan abun. Kuma yanzu ana nan ana yunƙuri na ɓanna, ya za a yi a ƙirƙiro ƙungiyar Hausawa wadda za a ba su makamai cewa ku taho ku kare kanku, ku dinga yaƙan waɗannan Fulanin, a duk inda ku gan su ku kashe su. Abubuwan da ake so da ake nan, wato in dai ba a yi ma abun nan birki ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba a gaba. Bala'i ne ba ƙanƙani ba, amma da yawancin mutane ba su sani ba. Shi yasa za ku ji muna irin wannan abun. Kuma abun akwai munafunci da kuka gani, munafunci kuma har a cikin malamai, saboda ana tahowa wurin taro kaga cewa maganan mako tattaunawa ba a yi ce to yanzu, amma da Trump ya barazana duk an haɗa ka ce masallacin hamsu salawat ko ina a sanar a yi kunuti kaza da kaza, za su zo za su yi aiki da drone ne, za su taho da jirgin nan nasu, in aka sa shi a teku ya dinga zuwa na bambamin wuta, duk za a ƙone mu, a tashi, a tashi, a tashi. Amma su zan ce wallahi wannan ba su ne abin tsoro ba, ni wallahi America, wallahi wani Trump, ni wallahi ban kallon wannan wasan yara ni nake kallon shi. Amma ga bala'i inda yake, an hana noma, an hana kiwo, an hana yawo na kasuwanci, an hana komai, an kashe yara, a haifi yaro a ɗauka a jefa makare, jariri a jefa makare ya taune, uwa tana gani, uwa tana gani a gabanta, a kwanta da ita, a kwanta da yarta, a kwanta da mijinta. Akwai matar da take haukacewa mata yi, ta ce an kwanta da ita, aka kwanta da yarta, aka kwanta da mijinta. Mun dai sani na luwaɗi ba kuma yadda ka iya. Wani ya mutu, in kana jin fitsari yi a Kana jin kashi, yi a nan. Idan wani ya mutu a ciki, haka za a dinga ku, za haka za ku ɗauki gawan, dole ku kai ku je ku yar. Haka abun za ka ga ake yi. Ba maganan kuma a yi mai sallah, sai dai ku je kawai ku yar cikin daji, kuraye su zo su cinye. Wayannan abubuwan da ake kai, kana ganin zai tafi a banza? Abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba, zai yi muni. Shi sa wajibi ne a tashi tsayin daka a yaƙi abin, amma da munafunci ya yawa ciki, zaka ji ba ma a magana, ko a ce a fito ɗin a tsaya tsayin daka a yi abin duk da ya dace, ba a magana, sai dai a ce a yi sulhu. To sulhu da aka yi ne na zage ka ko na buge ka ko na kashe wani naka, a to sulhu. Ni har yanzu dai ƙwaƙwalwa ta bata buɗe ba in fahimci sulhun da ake so a ce a yi, in fahimci wannan ba ne. Shi yasa al'amarin yana da ban tsoro, yana da ban tsoro. Yasa akwai wata mata tana nan, suna nan ire-iren su, sun karɓo kwangila ta wajen wato yin Hausawa zalla. Yanzu haka ma an ƙirƙiri sarki arni. Ya ce to me yasa sarkin Bahaushe ba a nemi musulmi ba? Wai an naɗa sarkin Kano amma arni. Bahaushe ne amma shi ba musulmi ne ba. An naɗa shi kuma sun ce duk sun mishi biyayya, da Hausawan musulmi da Hausawan arnan duk sun ce sun mishi biyayya, shine sarkin su. Dama Kano garin sarki biyu ne yanzu, to yanzu ya komo garin sarki uku, akwai sarkin Hausawa shi ma, kuma su wa'ancan suke musulmi amma shi ba musulmi ba. Kaga wannan ma an Hausa suka yarda an sake su, ko arna ne ko Hausa kun yarda ko arna ne, sai sa yanzu a muku sarki sai a muku arne, ƙarya ne wannan. To shi yasa abun akwai wato shigantaka ciki. Allah ya mana maganin wannan banna da ake ciki. To za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu ma da ya tashi daga ita wannan aya, don kada lokaci ya wuce in muka ce za mu ƙarasa. Mun tsaya kenan akan wato aya ta 38, ita za mu karanta idan Allah maɗaukin sarki ya kan mako mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.